A cikin bidiyo ɗin tamu ta yau za ku ji dalilin da ya sa ɗan wasa Vinicius Junior zai iya rasa buga wasan hamayya na El Clasico a ranar Lahadi. A cikin rahotannin muna ɗauke da rahoton da ya bayyana Andriy Lunin ya bayar da sharaɗi ga ƙungiyar Real Madrid in dai tana son ya tsawaita zamansa a ƙungiyar. Haka zalika shi ma Casemiro ya sanya kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti kuka, yayin da kuma Hausa Sport Update take ɗauke da wani rahoto wanda ya bayyana ƙungiyoyi a gasar Premier League suna fafata akan mai tsaron ragar ƙungiyar Arsenal Aaron Ramsdale. Hausa Sport Update ɗin ne tana ɗauke da wani rahoto wanda ya bayyana cewa ɗan wasa Ronald Araujo ka iya tafiya ƙungiyar Bayern Munich. Amma mai saurare, idan wannan ne zuwan ka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu wuce a cikin labaran namu da muke tafa da su, inda za ku ji cewar ɗan wasa Andriy Lunin ya bayar da sharaɗi ga ƙungiyar Real Madrid, cewar jaridar Sport. Ga dai yanda cikakken rahoton yake, inda rahoton ya bayyana cewa mai tsaron raga Andriy Lunin yana son a bashi tabbacin ƙarin samun damar buga wasanni a ƙungiyar Real Madrid kafin ya rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniya a ƙungiyar ta Santiago Bernabeu. Ɗan wasan mai shekaru 25 yana taka rawar gani a lokacin da yake wakiltar Thibaut Courtois wanda ya ji rauni. Kuma a yanzu Los Blancos na neman tsawaita kwantaragin Lunin a Santiago Bernabeu domin kwantaraginsa zai ƙare a shekarar 2025. Amma ɗan wasan da alama yana son ci gaba da kasancewa mai tsaron raga na farko ko da ɗan wasan Belgium ɗin wato Thibaut Courtois ya dawo daga jinya. Andriy Lunin ya taka rawar gani a ranar Laraba yayin da Real Madrid ta samu tikitin zuwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarun Turai bayan da ta doke ƙungiyar Manchester City a bugun finariti. Haka zalika ƙungiyar Tottenham na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich Serge Gnabry, in ji jaridar Football Insider. Rahoton ya ci gaba da cewa an yi imanin kulob ɗin na Bundesliga na son fitar da ɗan wasan mai shekaru 28 daga ƙungiyar a wannan bazarar saboda rashin tabbas game da makomarsa, yayin da yake ƙoƙarin samun mintunan buga wasanni na yau da kullum a ƙungiyar ta Allianz Arena, domin wasanni 17 kacal ya buga a duka gasa a kakar wasanni ta bana. Wasu rahotannin kuma sun bayyana cewa manajan ƙungiyar Tottenham Ange Postecoglou ya yi imanin cewa iyawar Gnabry na iya taimakawa ƙungiyar wajen ƙarfafa 'yan wasanta. Ta ɓangaren ƙungiyar AS Roma kuma, ƙungiyar na shirin rabuwa da ɗan wasa Romelu Lukaku a bazara. A halin yanzu ɗan wasan yana zaune a ƙungiyar a matsayin aro daga ƙungiyar Chelsea. Kulob ɗin na Serie A yana da zaɓin siyan ɗan wasan mai shekaru 30 akan kuɗi Euro miliyan 43. Amma an ruwaito cewa sharuɗɗan zaman aro na iya yi wa ƙungiyar ta AS Roma cikas akan ɗaukar ɗan wasan. Ɗan wasan ya zura ƙwallaye 10 a wasanni 28 da ya buga a gasar bana. Haka zalika, dalilin da ya sa Vinicius Junior ka iya rasa buga wasan El Clasico shine ƙungiyar ta Real Madrid dai ta damu sosai akan Vinicius Junior gabanin wasan El Clasico da za su yi da ƙungiyar Barcelona a ranar Lahadi. Domin ɗan wasan na ƙasar Brazil ya fita daga filin wasa kafin ƙarshen wasan da ƙungiyar ta buga da ƙungiyar Manchester City a gasar cin kofin zakarun Turai ranar Laraba. Vinicius Junior ya buga minti 102 na fafatawar, wanda a ƙarshe Real Madrid ta yi nasara a bugun finariti a ƙoƙarinta na cin kofin zakarun Turai karo na 15. Lucas Vazquez ne ya maye gurbin Vinicius saboda raunin da ya ji, inda har yanzu ba a kammala bincike akan raunin ba. Ganin cewa Real Madrid za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar Barcelona a Santiago Bernabeu a cikin kwanaki kaɗan. Amma ta yadda za a maye gurbinsa ya sa magoya bayansa suka damu. Ɗan jarida Guillermo Rai na jaridar The Athletic ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid ɗin ta ba shi tabbacin cewa Vinicius Junior da Dani Carvajal, waɗanda suka samu rauni a lokacin ƙarin lokaci dukkansu a lokacin da ake kara da ƙungiyar City, sun yi rawa da kaɗe-kaɗe a cikin ɗakin sauya kaya bayan nasara akan ƙungiyar City da suka samu. A baya Vinicius ya kasance a matsayi na shida a zaɓen 'yan wasan da ka iya lashe gasar Ballon d'Or na shekarar 2023. Vinicius dai ya ƙara jaddada matsayinsa na ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasa a duniya a kakar wasa ta bana, inda ɗan wasan yake sanye da rigar ƙungiyar Real Madrid mai lamba 7, wacce shahararru da jaruman 'yan wasa irin su Raymond Kopa, Emilio Butragueno, Raul Gonzalez da Cristiano Ronaldo ne kaɗai suka nuna hazaƙa ɗauke da wannan riga a bayansu.
Ɗan wasan mai shekaru 23 ya ba da gudunmawar ƙwallaye 28 haɗe da ƙwallaye aka zura a wasanni 31 da ɗan wasan ya buga. Amma shi kan shi shahararren mai yaɗa labaran ƙwallon ƙafa, wato Fabrizio Romano, ya ba da tabbacin cewa ɗan wasa Vinicius da ɗan wasa Dani Carvajal ba su samu rauni ba, kuma tabbas za su kasance a wasan. Za mu tsaya mu gani idan ɗan wasa Vinicius da Dani Carvajal za su buga wasan ko kuma ba za su samu damar buga wasan ba. Rahoto na gaba shine ɗan wasan tsakiya na ƙasar Brazil, wato Casemiro, ya bayyana cewa Carlo Ancelotti ya yi kuka a gabansa bayan da ya samu labarin yadda ɗan wasan ya yanke shawarar barin Real Madrid domin komawa ƙungiyar Manchester City a shekarar 2022. Casemiro da ya shaidawa jaridar El Chiringuito cewa, "Ban gaya wa kowa faruwar wannan lamarin ba, sau ɗaya kawai na yi shakkar komawa ƙungiyar Manchester City. Wata ranar Juma'a ce, kuma lokacin na kammala saka hannu a yarjejeniyar ƙungiyar Manchester United, amma na je zan yi magana da Ancelotti. A lokacin mutane sun san na sanya hannu a yarjejeniyar ƙungiyar Manchester City, amma na je na shiga ofis ɗin Carlo Ancelotti. Lokacin da na shiga, Ancelotti yana kuka, na ce masa, 'Bai kamata ka yi kuka ba,' sai ya ce da ni, 'Casemiro, ban san dalilin da ya sa nake kuka ba, amma ina son ka sosai, kuma ba na son ka tafi.'" Casemiro ya ƙara da cewa, "A wannan lokacin ne na gane yadda mutane da yawa suke so na a Madrid, amma na riga na yi maganar cewa za ni bar ƙungiyar, kuma magana ta tafi komai. Wannan shine dalilin da ya sa na sa Carlo Ancelotti kuka." Ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Newcastle United na zawarcin golan ƙungiyar Arsenal Aaron Ramsdale, in ji jaridar Daily Mail. Ƙungiyoyin biyu na gasar Premier League an ruwaito suna cikin ƙungiyoyi a Turai da ke kallon yanayin da ɗan wasan mai shekaru 25 yake ciki, inda ake sa ran Gunners za ta rabu da shi a lokacin bazara bayan da ya rasa wurinsa na farko a hannun ɗan wasa David Raya. Ƙungiyar Chelsea ta shirya tsaf domin yin hamayya da ƙungiyar Napoli kan siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar Lille Jonathan David, wanda tuni ya amince ya koma ƙungiyar Naples a matsayin wanda zai maye gurbin Victor Osimhen, wanda ƙungiyar Chelsea ke zawarci. Cikin jerin 'yan wasan da Arsenal za ta siya a bazara sun haɗa da ɗan wasan gaba na tsakiya, wato Alexander Isak na ƙungiyar Newcastle United, da kuma ɗan wasan gaba na gefe Michael Olise na ƙungiyar Crystal Palace. 'Yan wasan dai suna cikin waɗanda ƙungiyar ke zawarci. Wani rahoton ya bayyana cewa Arda Güler yana son barin ƙungiyar Real Madrid a matsayin aro a kakar wasa mai zuwa, amma ya bayyana ƙarara cewa zai koma ƙungiyar da za ta iya bashi lokacin wasa a gasar cin kofin zakarun Turai akai-akai. Ita kuma ƙungiyar Barcelona ta shirya yin watsi da duk wani tayi akan ɗan wasan bayanta Mikayil Faye, domin tana son saka ɗan wasan mai shekaru 19 a cikin manyan 'yan wasanta a kakar wasa mai zuwa. Kuma ƙungiyar Manchester United na daga cikin masu sha'awar ɗaukar ɗan wasan. Har ila yau dai ta ɓangaren ƙungiyar Chelsea na son siyar da ɗan wasan baya Levi Colwill a wannan bazara, inda ƙungiyar Liverpool da ƙungiyar Paris Saint-Germain suke tunanin kai tayin ɗaukar ɗan wasan. Haka zalika, rahoto daga jaridar Spain ya bayyana cewa wakilan ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Ronald Araujo suna tattauna da ƙungiyar Bayern Munich. Ƙungiyar ta Bundesliga dai ta shirya biyan kusan Euro miliyan 70 domin cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan. Haka zalika, ɗan wasa Maatsen ya shaida wa ƙungiyar Chelsea cewa yana son barin ƙungiyar na dindindin a bazara, kuma yana fatan ya ci gaba da zama a ƙungiyar da yake zaman aro, wato Borussia Dortmund. Haka zalika, ƙungiyar Manchester United na cikin ƙungiyoyi uku da ke son ɗauko ɗan wasan baya na ƙungiyar Juventus Gleison Bremer, cewar jaridar Calciomercato. An ruwaito cewa Juventus na shirin karɓar tayin Euro miliyan 70 kan ɗan wasan na ƙasar Brazil mai shekaru 27, wanda kuma ke samun sha'awa daga ƙungiyar Atletico Madrid da ƙungiyar Newcastle United. Ɗan wasan da ya buga wasanni 31 a gasar Serie A ta bana, kuma yana da kwantaragi da ƙungiyar ta Juventus har zuwa bazarar shekarar 2028. Jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. Mun gode.